Jam'iyyar All Progressives Congress (APC) ta yi fatali da raɗe-raɗin da ke yawo kan yiwuwar sauya mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima a matsayin abokin takarar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a babban zaɓen shekarar 2027. Jam'iyyar ta bayyana cewa waɗannan jita-jita ba su da tushe, tare da cewa babu wata tattaunawa ko shawara da aka yi a hukumance cikin jam'iyyar dangane da maye gurbin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. A wata sanarwa da shugabannin jam'iyyar ta APC suka fitar, sun bayyana cewa jam'iyyar na ci gaba da mai da hankali ne kan aikin gwamnati na aiwatar da manufofi da za su inganta rayuwar 'yan Najeriya. Jam'iyyar ta APC ta kuma buƙaci 'yan Najeriya da su yi watsi da labaran da ba su da tushe, tare da bayyana cewa dukkanin wani muhimman matsaya kan zaɓe ko tikitin jam'iyyar za a bayyana shi a hukumance. Rahotanni dai na nuni da cewa raɗe-raɗin sauya mataimakin shugaban ƙasa na janyo muhawara wasu sassan ƙasar, musamman ma arewacin Najeriya, inda wasu ke ganin haka na iya shafar daidaituwa da haɗin kai na jam'iyyar. Sai dai jam'iyyar ta APC ta dage kan cewa haɗin gwiwa tsakanin shugaban ƙasa Bola Tinubu da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima na nan daram, kuma babu wani shiri ko sauya tsarin tikitin jam'iyyar a halin yanzu. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Abdullahi, FBM Hausa International.